Rantse da Allah, duk wanda na ƙara damƙa ya min abin da bai kamata ba na zagi ko na cin mutunci ko na ɓatanci.
Kamun bidiyo ka zagi Tinubu. Ke albishirinki.
Sai na wulaƙanta duk wanda ya sake zagi na, cewar Sarkin Waƙa. An zuga Hassan Makeup ya zagi Tinubu a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Sarkin Waƙa Naziru ya tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. A halin yanzu dai ya caccaki waɗannan ɓata gari da kuma wanda suke kiran kansu su 'yan TikTok ne da suka buge da rikicin mining suke ta zagin Sarkin Waƙa. Wani faifan bidiyo dai da Sarkin Waƙa ya wallafa a shafinsa da kuma wasu kafafen sada zumunta dai da suka yi ta wallafawa. An ga Sarkin Waƙa na cewa lalle duk wanda ya sake zagin shi to wallahi sai ya wulaƙanta shi saboda ba zai sake ɗaukar reni ba. Lalle Sarkin Waƙa ransa ya ɓaci matuƙa gaya kan wannan abu da ya faru. To masu sauraro, ga nan fayafayen bidiyoyin da ya sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ni ina so in ɗan ba da shawara, ya kamata masu shirman nan a TikTok ku koma ku yi karatu ne, ba ku zo ku dinga zagin mutane kuna maganganu marasa daɗi. Ka kalli mutumin da ba sa'an ka ba ka ce za ka dinga magana da shi. Wallahi duk wanda na ƙara damƙa, na rantse da Allah, duk wanda na ƙara damƙa ya min abin da bai kamata ba na zagi ko na cin mutunci ko na ɓatanci. Na rantse da Allah, babansa in ya durƙusa ya riƙe ƙafata ko babarsa, in ba sai na fincike a gun ba, Allah ya tsine mu. Wallahi sai dai bidiyon za a yi ta yi ta zagayawa. Shekaran jiya kai a cikin tsukukun nan an kama mutane sun kai 10, amma duk wanda ka kama babansa fa za ga baban da furfura ya zo ya durƙusa ma ko babarsa. Su iyayen ina ba su shawara kuma ku gaya musu, wallahi wannan shine na ƙarshe. Duk wanda ya ƙara shiga ko mata, ni dai ne wannan alƙawarin, saboda in ba mu tashi mun gyara ba, 'ya'yanmu da 'yannan za su taso, za ku koya musu yadda ake haka, yadda mutum zai kalli shugaba ya ɗura ma ashar ko ya zagi wani, ya zagi banza. To an daina. Na yi alƙawarin wallahi duk wanda na ƙara kamawa, kuma ina nan da bidiyon mutane sun kai 11 bayan ɗaya, na yi bakancan sai na kamo su. Kuma kowaye kai ka jira za ta zo kanka. Sannan na rubuta wannan, wasu suna zuwa su wannan rubutan duty wani duet, ina kallon ku, ku je gaban duet ɗin ku ƙara ting sai ku faɗa ku ga me zai ba ku. Kar ku damu da harshe na, shi harshe na Larabci da Hausa ya saba da shi. Yawwa, da Allah mu kiyaye, mu san mutuncin junanmu dan Allah please. Ina godiya wa inda suka Allah ya ce fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, tanfa'ul mu'minin. Amin. Idan ana kira, kira shi kira masu imani yake me ake cewa amfana. So in ka ji za a yi nasiha, ka ji kai an shiga rayuwarka an ɓata ma suna, to wallahi ka binciki imaninka. Wani ya ɗan sa hoto yana ɗan yin wa'azi, ana ɗan faɗakarwa, to in ba a yi kiran ba nufin ku saboda ku laifinku, ko kuma in kai magana za a zazzage ka kawai sai ka daina kiran mutane. Ku daina wannan abu. Ko a ce ka daina magana saboda ka a zage ka, ko a ce ka cika magana saboda ka faɗi gaskiya. Babu wannan, ba magana ba ce, tunda Allah ne ya ce a tunatar. Duk sanda kuka ga abin da ya kamata ku tunatar, ku tunatar. Duk wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Ina ba mutanen da suke ganin in an zage ka shawara, hakan ne, duk haka muke. Za a zo a baka ka kama yaro, iyayensa su ta zuwa gidanka, a zo a riƙe ƙafarka, a ta gababan mutum tun daga jet ya to har nan a durƙushe, ko babarsa ta dunkushe. Kai wannan bai ishe ka, wannan bai ishe ka izina ba, kai bai ishe ka ma ɓacin rai ba, a ce wanda ka zaga shi kuma babarka ko babanka ya zo ya durƙusa yana ba shi haƙuri. To mutane mu daure, ko an ba mu haƙurin mu fincike kawai, mu ƙyale, mu ƙure shari'ar, mu ƙure shari'ar. Ai mutanen gani suka yi ba a ɗaukan mataki, shi yasa suke haka. Da ƙyale mutum muke kawai, in yayi zagin ka ƙyale shi, ba shi da duniya. In takama yake da likes da followers da sauransu, zai ga ya daina samu.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine an zuga Hassan Makeup ya zagi Tinubu a TikTok. A halin yanzu dai wani faifan bidiyo da yake ta karaɗe shafukan sada zumunta.
An ga wata a comment section ta yi wa Hassan Makeup comment kan cewa tana buƙata da Allah ya bidiyo ya zagi Tinubu, inda shi kuma Hassan Makeup ya mayar mata da zazzafan martani. Wannan bidiyo dai da aka zuga Hassan Makeup ya zagi Tinubu ba ƙaramin wannan abu zai jawo bala'i a ƙasa ba, saboda irin yadda ake da kyakkyawan alaƙa tsakanin Nijar da Najeriya. Wanda kuma in haka samu 'yan Nijar suna zagin shugaban ƙasar Najeriya, hakan zai ƙara tunzura 'yan Najeriya su fito su yi mai bore ko kuma su jawo wani abun da zai jawo yaƙin ƙasa da ƙasa. Lalle Hassan Makeup dai yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon, sai ku gane wa idon ku yadda Hassan Makeup ya yi wa wannan mata martani. Amma kafin nan muna buƙata da ku daure ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Ku sha kallo lafiya.
Kaman bidiyo ka zagi Tinubu. Ke albishirinki. Kuma shugaban ƙasar naku ne zan zaga don kun raina shi. Kuma yanzu ana faɗa an ma 'yan Najeriya wani abu haku ɓata rai. Kuna cikin 'yan Najeriya ku rinka wai ki rinka ciya wai in zage Tinubu. Shugaban ƙasar naku ne bukwa zage shi. In wani zage shi kuma ku shi ciwo. Ke da bakin ki ce in zage shi. In ke ma ku ce da hankali na eli ke kuwa ce sai dai in zagi ubanki amma ba Tinubu ba. Yanda ba na zagi ba tani haka zalikan ba na iya zagin Tinubu. Ko kin taba ganin abubuwan da a faɗa da muke da 'yan Najeriya a da lokacin da muna faɗa ba a yanzu ba? Kin taba ganin na kawo shugabannin ƙasan ku? To in ke baki da hankali, ni da hankali na. In ke ma ƙwace ce, ni da hankali na. Yaushe zan zage shi? Mi ya minto akan me yasa? Ai ko kashe ni zai yi, ke ma kin bana daga baki na in zagi shugaban ƙasan ku, saboda a matsayin uban ku yake ku dukan ku, dan kun raina shi tulli a rayye ta yi ni ake da halin wasu a 'yan garin ku shugaban ƙannin
Domin samun sabbin update mining da airdrops faka-faka, kawai ku yi wa wannan namban magana ta WhatsApp 070 88 16 85 63, ko kuma ku shiga description na wannan bidiyo, za ku ga link mun sa muku, sai ku yi joining WhatsApp group ko kuma Telegram.
La ilaha illa, ban kama ba ɗakin banza, ban kama ba ɗakin banza ko banza na zo na sai da kayana cip. Gashi fa ina macen da bata da ni'ima, ki zo in gama miki wannan. Billahi lazi ki ganda gutsun ki fal zai cika da ruwa. Gashi nan kin gani haɗin wannan na yi miki shi. Billahi lazi ki da ni'ima dai kun kama hannun riga dan sai wannan da ke gani sai miki wata nawa a jikin ki. Kayana akwai kyau cike ta kana zo da shi, shi ma yan bakin ciki sai dai ku mutu. Gashi ya ƙare. Wannan ban iya faɗin shi aka koya ne sai muni da mutum zan gaya mishi. Dan Allah da annabi, mai sayan kana ya sai wanda bai sai, dan Allah kai ya sha min kai. Wallahi ban na so me sai inda magana ba sai zan yi mai muhimmanci da mutum kan mutum ya sha min kai. Ga na matsi kuma, billahi lazi ko yatsa albarka ko yatsa wannan bata isa bata shiga in na gama mutum da wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga na ni'ima, ga sauran kayana can. Ayyo, alhamdulillah, mu da Allah sai godiya. Ina da maganin infection sanyi ko ya ma mutum ruwa ko iya mutum kuraje, mace ko namiji. Kuma har lokacin ta ma a ce duk mace ko namiji ma a ce ko in nan mace in za ta sha magunguna a ce ta sha maganin sanyi, ta sha maganin infection in tana so ta ji daidai, ta ji ta a Makka, ta ji mata, ta ji ta a zan zan zan, ta ji yanda take so. In tana so ko ta sha magunguna ba matsala. Duk mai so magana ga lamba, mai sai yin magana da bai sai, dan Allah dan annabi, dan Allah da na roƙe shi, dan Allah kai yin magana, dan Allah. Ni duk mai sayan kana dora kaya, in dai ba hira ba sai, in dai ba magana ba sai zan yi mai muhimmanci mutum, dan Allah kai yin magana. Sai an jima. Zuwa kuke sai dai ku mutu. Kullun hina da sabo, kullun kullun maku ne shida kun san sare kaya na yi yake yi. Allah ubangiji ka kasuwa mai albarka. Gashi nan mai sai magana da bai sai kai yan magana. Infection in yaya ma mutum, in wani irin kurshi, in shekara nawa ya kai a cikin mutum, billahi zai daga ya sha zance ya ɗau lauya. Sai an jima. Eh, bye bye.
Na gode wa Allah, na gode wa Daura, na gode wa Allah, na gode kwamandan Hizba. Kai, na ji daɗi an yi zuba, aikin ku yana kyau da ku kama dan wahalar nan G Fresh. Dama yana lalata harkar yara, yana lalata tarbiyyar yara.
Shi ya kawo matan lambar ke wani
Shi ya kawo ya ci gura ubansa da mulkin Daura. Na gode da ku kama shi dole yaran Lawansi dan girman Allah. Daura yana neman alfarma a kama Hassan Maikop da wani yarinyar Hafsa mai gumbar kuno, wani yarinyar wanda suke rawa da Lawansi, wani yan lokutan bai sa damammun kaya. To wani yan Daudi sai mun kala a fara kama Dan Daudu ne Lawansi, wanda da aka kama shi.
To Lawansi ya ba dan Daudu bane.
Ni na goyon baya yi zuba da ku kama Lawansi.
To Hassan Maikop ai baya a Najeriya.
Hassan Maikop ya mu zuwa hannun Nijar mu mu karɓi dan karɓi oda wajen Tinubu takarda ma ni a tashi comedian a gidan Ahmed Bola Tinubu mu tafi Nijar dan mu kamo shi. Akwai dan Daudu ma irin Hassan Maiko ma mara tarbiya.
To ya ce fa shi ba dan Daudu
Dan Daudu ne Hassan Maiko.
In ban da sha'anin mahaukaci, in ban da sha'anin wanda bai da hankali, ina zan biye mahaukaci? Har da mahaukata yanzu a TikTok suka komo. Wayo! Sauran ni Sauran ni ban gane ba Hausar sauran ni. Ni nake Niger, su suke Najeriya. In ba ai mun yi hannun riga da su. Su sun yi nan, ni kuma na yi nan gurin. To ina ga mina da su. Cibiya ta a Niger take, ba a Nigeria ba. Mu gani? Inuwa Adamu, sai dai su kama Adamu, shi yake Najeriya ba ni ba. Ni a Niger nake. Ina ni ina yan gaskiya abin da su jifar suke bisa kyautawa, shi yasa dole a kama su. Allah Ubangiji ya shirye mu, sai an jima.
Barka da dawowa. To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanun su. Kun dai ji cewa Naziru Sarkin Waƙa ya sha alwashin sai ya wulaƙanta duk wanda ya sake zagin sa a shafukan TikTok da koma ina, saboda ya ga abun ba mai ƙarewa ba ne. Lalle wannan abu da yake faruwa da ya fi ƙarfin mutane, domin a halin yanzu abun da sai dai mu ce Allah ya kyauta. Kana kun ji cewa an zuga Hassan Makeup akan ya zagi Tinubu saboda wani manufa na wasu 'yan TikTok. Amma sai dai kun ji martanin Hassan Makeup, inda maimakon ya zagi Tinubu sai ya zagi wanda ya zuga shi kan ya zagi Tinubu. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.